Anas ibn Malik ya rawaito cewa manzo Allah yana son kabewa. Daga cikin abincin da manzo Allah yake ci sosai akwai kabewa. Kabewa kuma dangi ne. Kabewa da muka sani tana ciki, kankana tana cikin dangin kabewa. Familinsu ɗaya.
Na'am.
Yawa, familinsu ɗaya. Da haka duk wannan kankana da kabewa duka wannan familin da cucumber kusan duk family ɗaya suke. To manzon Allah yana amfani da su yadda ya kamata, kuma suna da tasiri wajen inganta lafiyar musamman ma'aurata. Suna da tasiri ƙwarai da gaske. Shi yasa wata rana an gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam walima, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, da ya je aka kawo abinci aka sa kabewa, manzon Allah ya dinga bin kabewa yana tsitsincewa. Bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, Anas ibn Malik ya kai shekara 100 a duniya, domin Annabi ya mai addu'a Allah ya sa ya tsawon rayuwa. Anas ibn Malik ya dinga sa ana dafa mai kabewa, ana mai dafuwanta, yana zauna yana ci haka kawai na musamman dan koyi da masoyin shi manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.